Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zanen dutse kashi na 20. Ta ci gaba da faɗin hakan cikin kuka yayin da komai ya sake kwance mata kuma ta manta komai ɗin. Sai kawai ta sunkuya gaba ɗaya ta kara kunnenta akan ƙirjinsa. A lokacin ne kuma abin da bata shirya masa ba ya faru. Ibrahim Ahmad Madaki ya sa ɗaya hannunsa ya jawo ta gaba ɗaya ya naɗe ta a cikin jikinsa. Sannan ya kai bakinsa daidai wajen kunnenta. Wa ya gaya miki mutuwa zan yi ne? Muryar tasa daga can ƙasa ta fito, a manta a wahale cikin tsananin dauriyar da zaka tsince ta a ciki ƙarara, kuma har a sannan bai buɗe idonsa ba. Jidda ta sandare yayin da wannan sassanyen ƙamshin turaren da ta daɗe da haddace shi daga nesa ya shiga ratsa fatarta ta ko'ina, haɗe da zafin zazzaɓin jikinsa. Hawayenta ya ɗauke a lokaci guda, sannan wani abu kuma ya tsarga tun daga kan tafin ƙafarta har cikin yatsun hannunta. Amma duk da haka ta kasa kore mamakin dama yana jin ta kenan tun ɗazu ya yi shiru. Jin bata motsa ba ya sa cikin baccinsa Madaki ya sake riƙe ta, sannan ya mai da kansa a saman gashinta. Hancinsa ya sauka a tsakanin tsagun kalbarta, wani abu da ya haddasa zuciyar tasa motsawa, sannan ƙarfin bugunta ya ƙaru a lokaci guda. Sakan ɗaya, biyu, uku, kafin komai ya ƙare. Washe gari, ƙarfe 11:30 na safe. Jidda ta tsoma slice ɗin dafaffiyar doya da ta ɗauko cikin ƙwan da ta fasa a ɗan wani bowl, sannan ta saka shi cikin man da ya zafi a frying pan. Ƙamshin albasar da ke cikin ƙwan ya taso ya shiga hancinta, amma duk da haka wanda take ji a jikinta ya fi ƙarfi. Sai ta sake sansana fatar hannunta, sannan ta kai ɗaya hannun nata ma kan hancinta. Ta rasa wani irin azababban turare ne wannan. A ce har ta yi wanka amma har yanzu bata daina jinsa ba? Shi ba wani ƙarfi ba, amma ya kama fatarta kamar tare aka halicce su. Ba sansa ne kuma ba ta yi ba, abubuwan da yake tuna mata da su ne ba ta so. Farko shi ne can gida, dan a jikin layan nan da ta fara tone asirin Fulani ta san shi, da kuma sanda suka tone asiri na biyu ita da Sadiya. Sai kuma na biyu shi ne jiya. Daren jiya da ya zama alaƙaƙai a ranta ta kasa manta tarin abubuwan da ta fuskanta a cikinsa. Mafi girma a ciki shine lokacin da Madaki ya riƙe ta. Sai ta juya doya zuwa ɗaya ɓangaren zuciyarta na hasashen da ta bari ta daɗe a jikinsa ma shi kenan, ko wankan inji za a mata ba za ta taɓa fita ba. Dan sakan ɗaya, biyu, uku kawai ta miƙe da sauri, ta zare jikinta daga nasa, tunda dama ba da ƙarfi ya riƙe ta ba. Dan me ma zai rungume ta ne wai? Har yanzu ta kasa lissafawa. Yana fama da azabar ciwonsa, sannan bai yi ko sallar magariba ba balle isha, amma ya san ya rungume ta? Ita da ta san ba mutuwa ma zai ba, me zai kai ta har kan gadonsa? Ta yi tsaki a hankali tana tunanin Allah ya sa yanzu ba zai dinga kallonta da wani abun ba, tunda dama tun farko ba ya daye da ita ba. Amma sai ɗaya ɓarin na zuciyarta ta yi nasa tsakin. Kar Allah ya sa ma ya fasa kallon ki da wani abun. Duk tsiya dai ai ya san taimako ne ya kai ki wajensa, ba wai wani abun ba. A hankali ta sunkuya ta kashe wutar gas ɗin sannan ta tsame doyar. Tunda ta tashi bata gan shi ba ma, ta dai ji ƙaran motarsa wajen ƙarfe 7 na safe ya fita, amma kafin 10 ya dawo, shaidar ba aiki ya je ba. Kuma haka kurin ta jiyo ba ta son haɗa ido da shi. Ya sha zamansa, ai ya warke, tunda har ya sanya rungume 'yar mutane. Ta zubo doyar haɗe da 'yar sos ɗin da ta yi, sannan ta zauna akan island ɗin kicin ɗin ta fara ci tana kurɓar tea ɗin da ta haɗa. Sai dai bata koyi nisa ba ta fara rage taunar tata a hankali, tana kallon fuskarta a cikin reflection ɗin glass ɗin teburin. Me yasa ne take jin jikinta wani iri har yanzu? Me yasa ta kasa daina tuna abin da ta ji a lokacin da ya riƙe ta? Wannan abin da ya tsargu tun daga kan ƙafafunta har zuwa yatsun hannunta. Me yasa ya ƙi wucewa a ranta har yanzu? Allah zai saka mata. Ta ayyana hakan a ranta don jin jikin nata babu daɗi sam. Kamar ba ta da ƙarfi ko kuma kuzari haka take jin ta tun da ta tashi, kuma ita ba haka ta so ba. Lafiya ta ƙalau ta yi ni jiya, kuma haka take son ta ji ta yau ma. Dan ta ci burin yin wani alale mai kifi da Anti Zainab ta taɓa koya musu. Da kyar ta iya cinye doyar sannan ta tashi ta ɗaure kayan da ta ɓata, ta fita zuwa falo. Sai ta ji babu sharar da za ta yi yau. Saboda haka ta nufa hanyar ɗakin da take kwana. Tana fatan idan ya ga dama ya kafa hujja da rashin shararta ya sallame ta kowannensu ya huta. Ta nufi jikin diresin miran da ke ɗakin ta zauna a kan stool ɗinsa tana kallon fuskarta. Da wuya, da wuya sosai wannan sabuwar rayuwar da take ciki. Ko kwalli ta manta rabanta da ta saka a idonta, balle a je ga sauran abubuwan da ba za ta iya lissafo su ba, musamman karatun Ƙur'ani.
Tunda yanzu babu Islamiyya balle makarantar dare. Idan ta ya kai kan jelolin kalbarta da suka fito ta gefen ɗan kwalin rigar da ke jikinta. Sai kwakwalwarta ta sake tuno mata sanda ya riƙe ta, sanda ta ji alamun hancinsa a tsakanin kitson. Wani sanyi ya sake ratsa ta. Ta ji kamar zazzaɓi ne ma ke shirin kama ta. Allah sarki Baɗo. Da ta da kusa da ita da tuni ta jiƙa mata ‘yar ta zarga da ko sabara ta ce ta fara sha a matsayin rigakafi. Sai kawai ta zame ɗan kwalinta ta fara tsefe kalbar. Wataƙila idan babu ita za ta daina wannan tunanin. Da a yanzu ganin take in dai dama haka zaman auren yake, to gaskiya ita bata ga wani abin so a cikinsa ba. Gwara a ƙyale ta ta gararan batta a gari da ta jawo wa zuciyarta abin da zai dame ta. Don tunda mai martaba ya furta kalmar auren nan a kanta, farin cikinta ya zama ragagge. Ta rufe idanunta a hankali tana zare kitson kalbar, yayin da wani abu kamar ƙwalla ya taru a cikinsu. Wata ƙaddara. Haka mahaifiyarta ta ce. Don Allah kar ka mutu, don Allah kar ka mutu Ibrahim. Kalaman da ke maimaita kenan a kwakwalwar Madaki tun daga lokacin da ya iya farkawa wajen 6 na safiyar yau har zuwa yanzu. Yadda murya take karyewa, yadda take magiyar, da kuma yadda harafan sunansa ke fitowa a sautin murya. A daddafe ya jero sallolin da ya rasa tun daga daren jiya, sannan ya haɗa da nafilfili na neman yafiya a wajen Allah, duk da dai bai yi hakan da gangan ba, don ko a musulunci an ɗauke lokacin sallah akan masu irin uzurinsa na halin rashin lafiya da kuma bacci. Kuma har ya je asibiti ya dawo wajen 10 saura yana iya tuna komai da ya faru sama-sama. Yadda ta bashi maganin nan, da yadda ta tallafi kansa cikin wani irin riko da ya ji ya fara samun iska fiye da yadda yake a kwance. Shi yasa har yanzu kwakwalwarsa ta kasa lissafin yadda aka yi ta san me ya same shi, har kuma da maganin da ya kamata ta bashi a lokacin. Tunda ya san ita ba likita ba ce, kuma ya san cewa kaf duniya daga shi sai Mubarak suka san ciwon nasa. Abu ne da yake ɓoye shi a kullum, don baya son duniya ta yi masa kallon na kasa ta kowane ɓangare. Ya fi son har ya ƙare rayuwarsa ya zama cikin sahun irin jajirtaccen mutanen nan da za a kafa misali da su har su zama abin kwaikwayo ga wasu. Bayan haka kuma yana daɗa ɓoyewa ne saboda ko da wasa kar a samu wanda zai iya canza ra'ayinsa na nesanta shi daga wani guntulallen tarihi da yake ganin shi kaɗai ya mallaka a duniyan nan. Amma sai ga shi yarinya da bai taɓa wa kallon wani abu mai muhimmanci ba, yake ganin ko sheet ɗin da ke kan teburinsa ta fi ta daraja a rayuwarsa. Ta gan shi a wannan halin, the worst side of him, abin da ko Mubarak bai taɓa gani ba. Kuma har ta taimake shi da wani abu da ya fi ƙaranci a rayuwarsa, wato kulawa, musamman a jinsi na mace, tunda ko uwa bai taɓa sanin ya take ba. Ya tuno yadda ta dinga kuka cikin dishi-dishin hoton da yake gani a lokacin, har da hawayenta tana roƙonsa kar ya mutu. Ganin tsananin ciwon nasa ta yi, ko kuma wani ne ya bata bayanin cewa mutuwar zai yi, ya kasa tantancewa. Abin da ya sani kawai shine, karo na farko a rayuwarsa ya ji wata daraja ta mutum ta ratsa shi. Ya ji kamar ya yi tasiri a wata zuciyar da za ta iya alhini idan har babu shi ɗin. Ba kamar a baya ba, da yake ganin mai martaba da Mubarak ne kawai ya mallaka. Wasu mutum biyu da suke substitute a rayuwarsa ba priority ba. Ya sa towel ya tsane ruwan da ke fuskarsa bayan ya fito daga wanka. Wani tunanin ya haska a cikin idanunsa, sai ya wullar da towel ɗin a kan gado, sannan ya nufi ƙofar 'yar ƙaramar walk-in wardrobe ɗinsa. Har ya buɗe ƙofar sai kuma ya tsaya ya ɗago tafukan hannayensa sama yana kallon su. Wasu 'yan sakanni yake tunawa da ya wani abu ba da niyya ba, sai dan ya katse magiyarta da ke damunsa a lokacin. Ba zai iya magana da ƙarfi ba, shi yasa har ya jawo ta jikinsa don ta ji shi sosai. Sai dai ya kasa manta haka. Ya kasa gaya wa zuciyarsa ta yadda cewa hakan ba wani abu ba ne, don kuwa wani abun ne. Karo na farko a rayuwarsa ya yi experiencing wata pleasure da bai taɓa saninta ba. 'Yan sakanni kawai, amma yana jin kamar an saka soso da sabulu ne an wanke wani ɓari na zuciyar tasa. Da za a hasko masa hakan a farkon zamansa da ita, wataƙila zai yi da na sani sau dubu, amma yanzu babu ko ɗaya a ransa. Asali ma wani ɓari na tunanin nasa tuhumarsa yake dalilin da ya sa ya bari ta tafi a lokacin. Ko ba komai kana buƙatar wannan kulawa da ke cikin idanta, zuciyarsa ta ce. Ya fito daga wajen bayan ya shirya cikin wani light brown ɗin yadi mai silk aikin da ake masa a kullum. Kai tsaye ya fita zuwa wajen dining inda ya san ya bar kayansa jiya. Suna nan kuwa a zuba kamar yadda ya bar su. Ya buɗe wayar farko da ke ɗauke da personal layinsa. Ya tarar da rututun miss calls ɗin da baya mararin ganin su. Saboda haka ya clearing ɗinsa kawai sannan ya nemo lambar Mubarak. Ka gaya min cewa ba za ka samu damar zuwa ofis ba yau don Allah. Cewar Mubarak ɗin muryarsa ɗauke da tsananin raha, don ma kafin ya bari ya ce wani abin. Madaki ya murza yatsunsa cikin tafin hannun da ke ɗore a saman tebul ɗin, sannan kai tsaye ya bashi amsa. Eh, ba na jin zan shigo. Yana iya jiyo wani sautin murmushin nasa kafin ya ce, a huta lafiya MD.
Kar ka damu da komai, we are here. Ɗib, kiran ya katse ba tare da ya tambaye shi dalilin rashin zuwan nasa ba. Sai ya girgiza kansa kawai yana fatan shirya wa Mubarak kafin ya jawo sauran wayoyinsa. Kuma ba tare da ya duba halin da suke ciki ba ya danne switch ɗin kowace ya kashe. A yau zai takure kansa ya samu hutun da likitan na yake ta jaddada masa tare da ƙorafi. Da haka yake fatan ko ba zai zauna haka ba, ya ɗan yi wani abin daban da ba aiki ba, ko zuciyarsa ta yi refreshing wasu sababbin abubuwa. Banda iPhone ɗinsa, ya jefa sauran wayoyinsa duka a cikin briefcase ɗinsa. Sannan ya nufi kicin saboda wata azababbiyar yunwa da ke dunkule a cikinsa tun jiya. Ga kuma jiri-jirin da bai gama sakinsa ba. Yana taka cikin kicin ɗin ƙamshin wani abu mai daɗi ya ziyarci hancinsa, don ma kafin ya la'akari da tsaftar wajen. Don komai a shirye yake tsaf, duk da alamun cewa an yi girki. Bai sa ran ganin mai girkin ba dama, don da ya san ba lallai ta fito ba idan har yana nan. Amma shi zai je ya neme ta ai. Ko yaya ne ya kamata ya nuna mata godiyarsa kafin ya san yadda aka yi ta sallar rurarsa. Ya buɗe durowa kayan tea ɗin lokacin da idonsa ya kai kan wani flask a gefe, sai kawai ya kai hannunsa ya buɗe shi. Yawunsa ya tsinke tun kafin ma ya gama jin ƙamshin sos ɗin da kuma soyayyiyar doyar wadda ta sha suyar ƙwai a ciki. Ya sani cewa a yanzu abinci irin wannan yake buƙata ba tea ɗin ba, tun da rabansa da cin wani ƙwaƙƙwaran abu ba zai iya tunawa ba. Amma sai ya mayar da murfin ya rufe shi, sannan ya shiga ɗebo gwangwanayen madara da Nescafe yana fito da su. Idonsa ya sake koma kan food flask ɗin. Abincin ya bashi sha'awa gaskiya, sai dai kuma baya tunanin ma zai iya ci, tunda bai sani ba ko ta saka gishiri da yawa, tunda shi ba cin abinci da gishiri yake ba. Sai kuma wata zuciya ta bashi shawarar cewa ya ɗanɗana ya ji idan har da gishirin. Da haka ya sake buɗe shi ya ɗauki guda ɗaya ya saka sos ɗin nan sannan ya kai bakinsa. Allah ya sani ko da gishirin to shi kan bai ji ba. Don wani irin daɗi ne mai barazanar motsa kunnuwa ya ziyarci dukkanin ƙofofin ɗanɗanansa. Ya sa hannu ya sake ɗaukan wata ya cinye tas. Sai kuma zuciyarsa ta ce ai ko zai ƙara guda biyun ba lallai ta gane an ci ba. Don haka ya ƙara ɗaukar guda biyun yana kallon ragowar da ke ciki. Kamar ya ƙara sai kuma ya rufa kansa asiri ya mayar ya rufe. Sannan ya haɗa tea ɗinsa. Ƙaran nokin daga can waje ne ta katse ƙoƙarinsa na zama akan island ɗin. Saboda haka ya ajiye kofin sannan ya nufi hanyar fita zuwa can gate. Wani maƙocinsa ne kamar yadda ya yi zato, don dama kwanaki sun fara magana akan cewa za su haɗa kuɗi a siyo burji a zuba a layin nasu, saboda yadda caɓin damuna ke ɓata wajen. Da kyar ya iya tsayawar mintuna har suka iya tattaunawa akan cewar za a yi aikin weekend, don haka kowa ya turo da contribution ɗinsa kafin ranar. A haka suka yi sallama sannan ya juyo ya dawo ciki. Jidda ta ji sanda ya fita, amma ta gama wankin toilet ɗinta bata ji dawowarsa ba. Da haka ta fito da niyyar zuwa kicin ta ɗauki ragowar doyarta. A lokacin jikinta ya fara ɗumi sosai, alamun zazzaɓin da gaske ne yake shirin kama ta. Da haka so take kawai ta je ta ɗauko abinci da ruwa, sannan ta dawo ta ƙudunduna a kan gado, ta yadda duk sanda ta ji yunwa ba sai ta fita har zuwa kicin ɗin ba. Sai dai me? Tana buɗe ƙofar kicin ɗin ta ga Madaki zaune akan island ɗin na yana kurɓar shayinsa. Babu waya balle kwamfuta a gabansa. Don haka tana buɗe ƙofar idanunsa suka haɗe guri ɗaya. Ta ji kamar ta juya ko kuma ta ɓace ma kawai zai fi sauƙi. Amma kallonta yake. Hasken rana ya haska fuskar tar tare da zarazaran yatsunsa da suka naɗe jikin kofin. Ya yi kyau sosai, kamar wani kyakkyawan ɗan jarida da ke ƙoƙarin fara gabatar da shirin safe, wato morning show. Zuciyarta ta shiga harbawa fiye da kima. Wa zai taɓa yarda da ita idan har ta ce wannan mutumin ya riƙe ta a daren jiya? Ta haɗiye yawu da ƙyar, sannan ta tako ciki ba tare da ta rufe ƙofar ba. Barka da safiya. Ta faɗa a hankali har lokacin tana jin tasirin idanunsa na shiga jikinta tun daga can. Kin tashi lafiya? Kamar da wasa sabuwar amsa ta fito, maimakon yadda yake amsawa da yauwa a kullum. Sai da ta ɗan tsaya da tahowar da take sannan ta iya amsawa. Ya jikin naka? Ta sake tambaya a hankali. Ta so ta yi shiru ma kawai ta ɗauki flas ɗinta ta fita, amma sai ta kasa hakan saboda bai dace ba. Alhamdulillah. Amma muryarsa mai zurfi ya amsa a lokacin da ta wuce ciki zuwa wajen flask ɗin. Ya aka kika san bani da lafiya? Kamar sauka aradu, haka ji da ta ji tambayar ta yi wani rugugi a cikin kanta, don bata taɓa tsammanin zai mata tambayar a yanzu ba. Sai ta sake haɗiye wani yawon cikin maƙogaranta kafin ta amsa. Na ga ban ganka ba ne tun magariba, shine na je na duba. Ta faɗa hakan sai kuma ta ji wani bambara kwai. Ita bata iya ƙarya ba, da cewa za ta yi gobara ce ta tashi ta je kiransa ya kashe. In ba haka ba ai cewa zai yi ta damu da shi ya sake samun damar wulaƙanta ta. Da haka ta ƙara da saboda kan na kulle gidan ka zo ka kwana a waje. Saura kaɗan murmushi ya suɓuce a fuskar Madaki jin haka. Wato shi da gidansa amma shi za a kulle ƙofa har ya kwana a waje. Sai ya gyaɗa kansa kawai, Tana tsaye a bayansa har yanzu. Ya aka kika san abin da ya same ni? Ta yi shiru bata amsa ba. Har zai sake maimaita tambaya sai ta ce mishi a wannan fayil ɗin na ƙasan tebul ɗin. A nan na gani an ce baka da lafiya. Kafin ya nazarin wani tebul take nufi, idan sai kai kan wani fayil da yake ajiye a ƙasan glass ɗin island ɗin. Sai ya zura hannunsa ya jawo shi cikin santsin gilashin. Ya riga ma ya san menene, don kusan shekararsa ɗaya kenan a wajen. Tun lokacin da asibitin da yake zuwa a baya suka yi katoɓarar canza masa report ɗinsa da na wani tsoho wanda yake da shigen sunansa Ibrahim Adam. Suka ba shi result ɗin tsohon a maimakon nasa. Shi kenan hankalinsa bai ƙara kwanciya da asibitin ba ya canza shi. Daga bayanin har hoton zuciyar da ke jiki ba nasa ba ne, shi ya sa ma bai ƙara bi ta kansa ba ya bar shi a kicin ɗin tun wancan lokacin. Saboda haka ya ci gaba da kallon fefar yana tunanin wato abin da ta gani kenan ta yi tunanin mutuwa zai yi, har take fitar da hawaye akan haka. Sai ya ji tausayinta ya ratsa zuciyarsa. Sannan wani ɓangare na cikinta yana ƙara cewa wataƙila da gaske ne, babu mugunta a zuciyarta kamar yadda yake hasashe. Bai lura ba har ta zo ta wuce wajen firij ɗin ta ɗauki ruwa, sannan ta nufi hanyar fita. Sai jin murya ta yi daga can bakin ƙofar tana tambayarsa. Akwai Ƙur'ani a gidan nan? Ya ɗago ya kalle ta a hankali cikin nutsuwa. Ita ma shi take kallo alamun har za ta fita ne ta dawo. A lokaci guda idan sai ya hango masa wani abu da bai gani ba tun shigowarta, dan sai yanzu ta kalle shi sosai. Fuskarta ta yi wani irin fayau, sannan idanunta sun zurma ciki kaɗan. Kallonsa Jidda ta ci gaba da yi. Bai ce komai ba, ko dai tambayar bata dace ba ne. To ai bata san me za ta ce ba bayan haka. Idanunsa a kanta, waɗannan idanuwan nasa masu kama da mai a ciki. Me ya same ki? Maimakon amsa wata tambayar da bata taɓa tsammani ba ta fito daga cikin amon muryarsa. Sai a lokacin ta lura kuma kallon nazari yake mata. Baki da lafiya? Ya ƙara tambaya yana kallonta. Sai ta girgiza kanta. Ba na jin daɗi ne kawai. Tana kallon sa ya ajiye fayil ɗin sannan ya taso ya taho har gabanta. Kamar ta juya kafin ya ƙaraso amma ta daure zuciyarta ta tsaya. Ai dai dutsiya tana da ragowar ƙarfin da ko shaƙe ta za ta iya ƙwatar kanta. Fuskarsa take kallo har ya tsaya a gabanta. Don haka bata san sanda ya ɗago hannunsa ba. Sai kawai jin tafin hannayensa ta duka biyun a ƙasan haɓarta. Dogayen yatsunsa suka tsaya tsakanin kunnuwanta ta kowane ɓangare. Sannan sassanyen ƙamshin nan da take yaƙi da shi a jikinta ya sake ratsa ƙofofin hancinta. Ta tabbata ya ji yadda ta zuƙi numfashi a cikin ƙirjinta. Don ko bai ji ba ma, faɗawar da wuyanta ya zai iya fallasa haka. Zazzaɓi kike yi? Ya furta tambaya a hankali da wani irin amo da ya haddasa diri a ƙirjinta. Dole ta sunkuyar da idonta ƙasa tana tunanin shi ma hannayen nasa har yanzu da ɗumi, alamun zazzaɓin jiya bai gama barinsa ba. Ta ji numfashinsa ya yi dab da fuskarta, saboda haka ta ƙara faɗa cikin wani ruɗani mai haɗe da mamaki. Me ya same shi ne daga jiya zuwa yau? Anya kuwa a cikin hankalinsa yake? Ko dai fuskarta ta canza masa ne da wata? Ta so ta yi magana amma tasirin hannayen nasa a jikinsa ya hana ko iskar kirki fita daga ƙirjinta. So take ta ce ya daina, ya janye hannayensa, ya daina taɓa ta, ko kuma ita ta matsa, amma ƙafafunta suka manne a wajen. Wani abu da ke tafiya tun daga yatsun ƙafarta har cikin ƙwaƙwalwarta ya narkar da duk wata tsiwa da kurinta. Ya mantar da ita cewa shine silar koma me ya same ta. Ya kasa hango mata cewa za ta zo ta ci gaba da jinyar zuciyarta ne da zarar ya janye hannun nasa. Baki da lafiya amma biki sani ba? Ya sake tambaya da wani irin huskitun yana motsa yatsunsa a bayan kunnen nata. Jidda ta ji kamar mafarki take, kamar tana yawo ne a gajimare, kuma abin da take ji din yayi yawa, har yayi nasarar tuna mata da cewar wannan gaibu ne. Madaki ba shi da asara ta kowane ɓangare a rayuwarsa idan har ta bari ya rinjayi zuciyarta. Duniyar ta ce za ta yi baƙin ƙirin ita kaɗai, don misalin jiya kaɗai ya ishi hankalinta. Saboda haka ta tattaro dukkanin ƙarfinta ta sake damƙe flas ɗin doyar, sannan ta yi yunƙurin matsawa baya, amma sai ya hana ta. Ya sake riƙe fuskar ta sosai cikin hannayensa. Sai ta ɗago ta kalle shi da tsananin mamakin da ke haskawa a idanunta. Kafin kalamansa na gaba suka yi barazanar yankewar numfashi a ƙirjinta. It's my time to heal you. Lokaci ne da ni ma zan yi jinyarki. To kaji, dama aka ce karama alkhairi ga wanda ya yi alkhairi. Abokan hira, kun dai ji yadda zama tsakanin Jidda da Madaki ya canza salo. To amma kuma ina alwashin Fulani? Ina sabon ƙullin da jakadiya ta kwance? Ina makoman asirin da su Jamila suka tsinta a cikin kayansu? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani.
Kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.